Da lauje cikin naɗi ziyarar Seyi Tinubu Kano. Ali Nuhu da Rahama Sadau sun wanku a hannun na ta'ala. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa ziyarar da ɗan gidan shugaban Najeriya, wato Seyi Tinubu, ɗan gidan Tinubu, ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka yi fashin baki cewa akwai lauje cikin naɗi wannan ziyarar da ya kai jihar Kano. A halin yanzu ɗan gidan mai girma shugaban ƙasan ne ya dirka a jihar Kano ne, inda ya je shi domin ya raba kayan azumi da kuma wasu abubuwan more rayuwa. Wannan karo ne na farko da aka ga Seyi Tinubu ya je shi Kano a watan Ramadana domin ya bada wannan taimako. To sai dai kuma masana siyasar fashin baki sun yi magana sosai da sosai kan zuwan da Seyi Tinubu ya yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alaikum rahmatullah. Wato idan ka duba ziyarar da ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ya kai jihar Kano da kuma Zariyan jihar Kaduna, lallai za ka tabbatar da an buga gangan siyasar 2027 ko da unofficially ne. Kuma abin da zai baka takaici game da malam talaka, wanda kullum yana kokawa game da tsarin shugabancin da ke shugabantansa a kowane mataki, wato bai amfana masa komai ba, hasali ma ya ƙara sa rayuwarsa ta yi kunci da na 'ya'yansa da na zuri'arsa da na 'yan uwansa. Amma duk lokacin da wato babu irin kalan zaluncin da za ka yi wa talaka, musamman talakan wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan, ko irin kuntata mishi da za ka yi, duk ranar da za ka zo da shinkafa da taliya da shuga da wasu 'yan kuɗaɗe, to duk wannan zunubin naka an gafarta maka shi. Matukar za ka zo ka yaƙe mishi baki, ya ka nuna mishi kana son shi, to duk wannan bala'in da masifan da ya shiga a baya da wanda yake tunkara a gaba, sam zai manta da ita gabaki ɗaya. Shi kawai musamman da yawa daga cikin talakawanmu suna kallon rayuwa a matsayin yau ne, ba sa kallon ta a matsayin gobe, jibi, gata. Saboda haka akan yau abin da zai satisfy din shi a yau, ya yarda ya lalata rayuwar gobansa da jibinsa da na 'ya'yansa da na zuri'arsa gabaki ɗaya. Allah ya ji kan marigayi Sardauna, yana cewa 'yan arewa kuna da yawa, ku yi amfani da wannan yawan naku domin samar da abin da zai gina ku, ya gina yankinku da ƙasar gabaki ɗaya. Amma abin takaici, in ka ga irin waɗannan ɗabi'un mutanenmu, wallahi da ba dan ba a yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji ba, sai ka iya cewa babu ranar fita daga halin da al'umma suke ciki a ƙasar nan, idan ka duba irin ɗabi'un masu mu. Kuma dama Obasanjo ya taɓa cewa ɗan arewa kaji ne. Kuma in ka kalli ɗabi'un mutanenmu, wato abin da ya faɗa kusan zaka iya cewa daidai ɗin ne. Da ka watsa musu tsaba, to za su bi wannan tsaban su dinga caccaka. So sun riga ga wayannan bayan Allah sun riga sun fahimci talaka wane ne shi da ɗabi'arsa. Matukar za a fito da kuɗi da abinci, zai manta da dukkan wahalhalun da aka jefa shi, kuma bai damu da irin wahalan da za a jefa shi a nan gaba ba. Allah ta'ala dai ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda zai zama alkhairi ga ƙasar nan, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk wanda kuma ba zai zama alkhairi ga ƙasar nan ba, Allah ka kawo mana da shi, ko wane ne. Allah ta'ala ka tabbatar da zaman lafiya da a wannan ƙasa tamu da wannan yanki namu gabaki ɗaya. Amma abin da Bahaushe yake cewa jiki magayi, wa yake kowa rai yayi wa daɗi barin mai shi.
Taron da aka yi jiya a jihar Kano tare da ɗan gidan Tinubu, Seyi Tinubu, Malam Dauda Kahutu Rarara ya je a matsayin ɗan jagaliya ne. Kai, duk wani wanda ba ɗan Kwankwasiya ba wanda ya je wajen, ko ɗan APC da ya je wajen, ko dai ɗan jagaliya ko kuma gayyar soɗi. Domin Seyi Tinubu, ɗan gidan shugaban ƙasar Najeriya, a duk lokacin da ya shigo Kano, muddin mahaifinsa ne yake shugaban ƙasa a Najeriya, to yana ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Kano ne. Waye gwamna a jihar Kano? Waye chief security? Ku ce min Abba Kabir Yusuf. Wannan dalilin ne ma mai girma gwamna ya haɗa shi da ɗansa, ma'ana abokin shi Seyi Tinubu, Al'amin Abba Kabir Yusuf. Ya haɗa su tare domin su je su aiwatar da taron su na buɗe baki tare da al'umma baki ɗaya, tare da 'yan Kwankwasiya baki ɗaya. Amma sai ko ga su Malam Dauda a wajen, wasu suna cewa capacity, to jagaliya suka je wajen. Domin in dai ba jagaliya ba, ba yacce za a yi a ce a lokacin watan Ramadana wani taro mai mahimmanci domin buɗe baki na neman lada, a ce ka je ka hau kan fulo kana waƙa tare da mata da maza ana gogar juna. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Jagaliyan ma ta yawa, wannan jagaliya a watan Ramadana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun bai daɗi ba gaskiya.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam na Ta'ala ya yi wa Ali Nuhu da Rahama Sadau wankin babban bargo, inda ya kira su ga abubuwan da ya kamata su gane a masana'antar Kannywood. Malam na Ta'ala da ya nuna baƙin cikinsa kan yadda ba a taimakekeniya a wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan kuma Malam na Ta'ala da ya wasu maganganu inda ya nuna rashin jin daɗi ganin yadda babu haɗin kai kwata-kwata a masana'antar. Kana daga nan kuma Malam na Ta'ala dai ya kira Ali Nuhu da kuma Rahama Sadau a mazaunin waɗanda ba sa kishi wannan masana'antar tasu, sannan kuma ba sa ganin girman mutum, inda baka da kuɗi a masana'antar to babu wanda zai yi da kai. Da sauran wasu maganganu dai wanda abubuwan dai da ake ciki sai dai mu ce inna lillahi, domin kuma masana'antar Kannywood ta faɗa hannun 'yan sari. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wani takaitaccen bidiyo nake so na yi, kuma dalilin da yasa nake so na yi wannan magana a social media saboda labarin ya isa inda nake so. Shawara ce muhimmiya. Idan ba na shiga social media na yi wannan bayani ba, to ba mamaki labarin ba zai kai inda nake so ba, ko kuma wanda zan yi don su idan na buga waya ba lallai ne su ɗauka su fahimce ni ba. To, magana nake so na yi akan kai Sarki Ali Nuhu da ke Rahama Sadau. A Rahama Sadau, Allah ya miki arziki, kuma sanadin Kannywood kika yi arziki. Sarki Ali Nuhu, Allah ya maka arziki, sanadin Kannywood ka yi arziki. Saboda haka wani abu ne na gani abin da ya ban mamaki kuma ya ban takaici. Kun yi taro a Abuja, wanda na je wajen wannan taron, wanda ni Ali Jita ne ya gayyace ni na je wannan taron. To saboda haka akasarin mutanenmu 'yan Kannywood idan suka tashi suka zama wasu suka ƙoshi suka yi gyatsa, to suna manta baya. To Bahaushe ya ce idan gaba ta yi kyau kar a bari baya ta ɓaci. Rahama Sadau, duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Allah ya miki. Duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Ali Nuhu Allah ya maka, kuma sanadin mai sanadin dai Kannywood. Kannywood ɗin dai ita ne ta kai ku wannan matsayin. To abin da ya ban mamaki, an yi taro a Abuja, ni na shiga inda aka yi wannan taro. Saboda haka na ga abubuwa iri-iri, kuma taro ya yi taro, kuma abu ya ƙayatar. To amma abin da bai burge ni ba, kar ku manta muna da mawaƙa a Kannywood wanda kai Ali Nuhu ka ci arzikinsu, ke Rahama Sadau kin ci arzikinsu. Idan kuma baki ci arzikinsu ba, wani producer wanda yake tare da ke ya ci arzikinsu. Saboda haka abin da ya ban mamaki, idan za a yi taro irin wannan, ya kamata Ali Nuhu ka ba wa Rahama Sadau shawara, ko ke Rahama Sadau ki ba Ali Nuhu shawara. Ya kamata ku haɗu. Ina Sadi Sidi Sharifai, ina Mudamsir Kasim, ina Musbahu M Ahmed, ina Adamu Hassan na Gudu, ina Mahmud na Gudu, ina Abakar Sani, ina Sani Hassan, ina Gali DZ, ina Galin Moni. Idan ka dawo kan mata, ina Maryam Fantimoti, ina Hadiza Mai Kano, ina Maryam A Baba, Maryam Sangandale, ina Hauwa Warure, ina Zuwaira Ismail, ina Najata Annabi, ina Usainin Danko, ina shi kansa Ibrahim Dankon. Ya kamata a taron da za ku yi, Ali Nuhu da Rahama, waɗannan mawaƙan duka da na irga sun yi waƙoƙi kuma sun ba da gudunmawa, kuma duka kun hau waƙoƙinsu kuma kun yi alfahari da waƙoƙinsu. Idan ba ku yi ba, wasu yaran ku sun yi. Idan wasu yaran ku ba su yi ba, wasu daraktocin ku sun yi. In wasu daraktocin ku ba su yi ba, wasu producers sun yi. Amma sai kuna ganin kamar zamani ya ajiye su, saboda haka kuma sai kuka ajiye su. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai tuna baya shine roƙo. Waɗannan mawaƙa da na irga, billahi lazi la ilaha illa huwa, da bazansu ake rawa, kuma sun ba da gudunmawa kafin wani mawaƙi ya ba da gudunmawa. Ba wai ina ƙyashi da wani mawaƙi ko ina hasada, babu. Ni a Kannywood kowa ya sani ba da abokin faɗa, amma ina kiran Rahama Sadau, Ali Nuhu, yadda kuka samu kan gwamnatin Tinubu kuke tatsa, to ya kamata waɗannan mawaƙa da suka ba da gudunmawa kar ku nuna bambancin jama'iyya, ku jawo su, namu ne su ma. Idan ana irin wannan taron a gansa a high table, a kira sunansu ɗaya bayan ɗaya, kowa ya hau waƙar da yake alfahari da ita a duniya. Ina ga wannan ɗin zai ƙara mana martaba, zai ƙara muku martaba. Wannan shine takaitaccen kira da nake ga Rahama Sadau da Sarki Ali Nuhu. Idan magana ta ɓata muku rai, ku yi haƙuri.
Kuma yaran ku kar su ga na yi magana ko don cin mutunci, ba cin mutunci ba ne, magana ce ta gaskiya. Yawanci idan aka taso harka ana manta mawaƙanmu na industry wanda suka kafa industry, aka kafa ta da su. Yanzu for example zan baku, babu wani taro da Rara zai yi wanda bai kira tsofin mawaƙa ba, wanda bai kira tsofin artist ya taimaka musu ba, babu. So saboda haka ya kamata kuma ku yi koyi, idan mutum ya yi abu na gaskiya a faɗa, in mutum ya yi abu na rashin kirki ko na kuskure mu gaya masa don ya gyara. Wannan shine takaitaccen magana ta. Bisalam.